Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Zan gabatar da wannan rahoto na musamman ne kan wata muhimmiyar matsala da ta ke ciwa al'ummar musulmai tuwo a ƙwarya, musamman a wannan zamani da ya zamana cewa wannan lamari na ruruwa kamar wutar daji a wasu sassan duniya. Kuma wayannan mutane da su ake hukunta al'ummar musulmai a yau. Ana ganin cewa duk inda ka ga musulmi ana kallon sa da wannan siffa da wayannan mutane suke bayyana. Wato ita ce maganar tsatsauran ra'ayi ko kuma ta'addanci, wanda a yau za a iya cewa ya zama wa al'ummar musulmi kamar fenti da ake kallon su da shi. To na farko ya kamata fara kallon menene jihadi a musulunci. A musulunci ma'anar jihadi shine Alƙur'ani da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani kan jihadi da falalarsa. Amma inda aka samu kuskuren fahimta shine kusan dukkanin manyan firaku na musulunci, musamman guda biyun da muke da su dai, sun tafi kan cewa shi jihadi shine yadda mutum zai yaƙi da zuciyarsa wajen yi wa Allah da'a da kaucewa abin da Allah ya hana. Sai in gurin da ya zama na cewa an shiga haƙƙin musulmi, wadda dama musulunci bai yarda da ƙasƙanci. Amma in ba nan babu inda musulunci ana zaune lafiya ya ce mutum ya ɗauki makami. A gefe guda kuma akwai wata firƙa daban, ko in ce wani ɓangare daban na musulmai da suke fahimtar cewa ya zamo wajibi duk lokacin da wani ya saba da fahimtar su ko abin da suka yarda da shi, jininsa da mutuncinsa ya halatta. Wannan ya samo asali ne saboda wasu kuskuren fassara da aka yi wasu ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi a usulubin addinin musulunci duk lokacin da ya yi maganar kira ga waɗanda ba sa bin tafarkin gaskiya, ya ba da umarni a yi amfani da usulubi mafi kyau, ba wai mai kyau ba ma, ya ce a yi amfani da usulubi mafi kyau wajen jan hankalinsu da yin kyakkyawan mu'amala da maganganu masu daɗi, ba wai kafirtawa da makamantan abubuwa da wasu suka fahimci cewa haka ya kamata a yi ba. To amma bari in ɗauki ɗaya daga cikin hadisan da masu wannan aƙida suke ɗan yawan magana a kansa, shine umirtu an uqatil nas hatta tashhadu an la ilaha illallah. Fassarar wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da ita ƙarara bayan dawowarsa daga yaƙin Tabuka, ya ce to yanzu mun dawo daga ƙaramin yaƙi, yanzu za a zo a yi babban. Sahabbai suka tambayi ma'aiki wanne ne babban yaƙi, ya ce shine yaƙi da zuciya, yaƙi da zuciya. So za ga masu bin tasawufu da masu bin sauran fahimtoci na musulunci duka sun yadda da wannan cewa maganar yaƙi da zuciya shine babban jihadi da musulmi zai yi, in dai har ba gurin da kuma ake tauye haƙƙin musulmin ba, shine nan ya halatta musulmi. Shi ma kuma addinin ya sa dokoki wajen kare kai ɗin, inda ya sharɗanta cewa banda taɓa ƙananan yara da mata da waɗanda suke ba su shiga yaƙi ba da waɗanda suke guraren ibada. Wannan duka addini ya hana taɓa su ko da a gurin da musulman aka takala. To su kuma wannan mutanen da a yau suke ayyuka, kusan za a iya cewa ba sa kiyaye wannan ƙa'ida. To bari mu kalli tushen wannan matsala. Gaskiyar zance shine tushen wannan matsalar ya faro ne shekara 30 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka samu fitina ta farko tsakanin rundunonin ko jama'ar musulmai guda biyu, waɗanda tun kafin faruwar wannan lamari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci kan matsayin kowace runduna, inda ya yi hukunci da Ammaru ibn Yasir a matsayin alami na gane firkar da take ko ɓangaren da yake kan daidai a cikin waɗannan rundunoni guda biyu. Kuma wannan hadisin mutawatiri ne a gurin malaman hadisi kusan dukka, don duka ummahatul kutubu kowanne ya rawaita hadisin. Kuma hadisin ba wai hadisi ne da ya zo daga sahabi ƙwaya ɗaya ko biyu ba, aƙalla akwai sama da hadisi a sahabbai 36 da suka rubuci wannan hadisin na cewa azzalumai za su kashe Ammaru, yana kiransu zuwa ga aljanna, suna kiransu zuwa ga wuta. Wannan daga ta Siffin ita ta zama mabuɗin duk wasu abubuwa da a yau ake gani a musulunci na ba daidai ba, ciki ko har da wannan kisan da wasu su yi da sunan jihadi ko musulunci. Kuma waɗannan masu yin kisan wato sun samo asali ne daga wannan gamin gambizar mutanen Siffinu da mutanen Nahrawan, ma'ana Khawarij da kuma mutanen Siffinu, wanda kuma duka waɗannan ɓangarori biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayin su. Su kuma mutanen Nahrawanu ai akwai hadisai su ma da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa su ne mafi sharrin abin da ake jira, Khawarij kenan. Har a hadisin Abu Umama al-Bahili manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da karnukan wuta. To bayan yaƙin Siffinu da abubuwan da suka biyo baya, mun san cewa da yawa wanda ya bibi tarihin addinin musulunci ya san cewa a riski lokacin da aka halitta zagin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya ma kafaɗar ba su aikata wannan abubuwa ta yi faɗin da ta kai ga kisa. Wannan shi ya fara sabbaba wannan aƙidar ta kashe musulmai. Daga nan aka fara ta. Duk wanda aka fahimci cewa yana tare da, ba wai ya zama dai daga ahlul baiti ba kawai, a'a, ya zama na cewa ana ganin kamar yana da goyon baya ga ahlul baiti, to jininsa ya halatta. Kuma An samar da hadisai na ƙarya wanda suka halatta wannan lamari. A ɗaya daga cikin su shine wani da'ifin hadisi wanda malamai da yawa kamar har Albani ma a cikin Silsilatul Hadis Da'ifa yi maganar bacin isnadin hadisin da cewa wada'ai ne, maƙaryata ne a cikin isnadin hadisin, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zagi Abubakar da Umar da Usmanu da Muawiya da Amr dan As a kashe shi. Wanda gaskiyar lamari ma shine waɗannan babu wani wanda yake zagi dai, sai dai kawai faɗar maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wasu. Kuma mu mun san Allah madaukakin sarki ya ce ba za ku zama musulmi ba har sai kun ji babu ƙaiƙayi a zukatanku game da hukuncin da manzo ya yi, kuma kun miƙa masa wuya, cikakken miƙa wuya. To duk wanda aka samu ba wai zagi ko suka ba, in aka fahimci ko da yana goyon bayan waɗannan ɓangarori, in har aka fahimci yana ɗan sassauci kan lamarin Ahlul Baiti, jininsa ya halatta. Wannan shine matakin farko a ɓangaren su waɗannan mutane na Sufi. Su ku ɓangaren mutanen Nahrawan na dama kowa ya san cewa mutane ne waɗanda duk wanda ya saba da su a aƙida sunansa kafiri. In ku har ta tabbata su a fahimtar su ka zama kafiri, to jininka ya halatta. Waɗannan yau da gobe ta sa waɗannan aƙidun guda biyu suka narke suka zama ƙwaya ɗaya, wanda su suka haifar da wannan halin da ake ciki a yau. To ana tafa haka har zuwa lokacin da aka samu wani malami wanda shine za a iya kiransa da zakaran da ya ɗaga tutar waɗannan mutane, shine Ahmad ibn Taymiyyah, a wanda ake cewa Sheikhul Islam. Bayyana Ibn Taymiyyah a duniyar musulunci shine ya kawo ko ya zafafa waɗannan aƙidu. Za mu kalli wasu ɓangarori guda uku waɗanda zan ba da kuma reference na littafan shi wannan malami wanda za a duba don samun waɗannan bayanai da na yi. Na farko, duk wanda aka same shi da wala'i ga Ahlul Baiti, malamin ya yi kira su da Rafida. A ta'arifin malamin, duk wanda ya zama na rafidi to gwara mushriki da shi. Wannan yasa ya halatta kashe duk wanda ya halatta jini da mutunci da dukiyar duk wanda ya ke da wala'i ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi malamin ya kira wannan abin da rafidi. Wannan na nufin ko da baka ce komai akan kowa ba, in har kana da wannan wala'i to jininka ya halatta. Bangare na farko kenan. Na biyu sai magana ta jisimi. Ko da yake shi ma da kin jin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasbi da tajsimi lokaci ɗaya aka samar da su, kuma duka mutanen su fili ne suka samar da su. Duk wanda yi karatu zai riski wannan haƙiƙar cewa Allah yana da jiki, Allah yana da jiha gurin da yake, sannan Allah yana da siffa. Shi ma a cikin rubuce-rubucen wannan malami ya ci duk wanda ya musa ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, jininsa ya halatta, ya kuma halatta dukiyarsa, ya halatta mutuncinsa. Kai ya ma ce matan duk wanda yake da wannan itikadin cewa Allah ba jiki bane, to matansu ma sun an sake su. Ko baka saki matarka ba, to ba matarka bace. Jininka ya halatta, mutuncinka ya halatta. Abu na uku da wannan malami ya sake daga tuta a kansa shine maganar raba tauhidi gida uku: tauhidin rububiyya, ilahiyya da asma'u wa sifatu. Shi ma an duba littafin wannan malami za a tara cewa ya maganganu da yawa wanda ya halatta cewa duk wanda ya saba wa cewa Allah ko tauhidi ba gida uku bane, to shi ma duk waɗancan abubuwan da ya lissafa kan wannan da ya kira da Rafida da kuma waɗanda ba sa tajsimi, to su ma waɗanda ba su yadda tauhidi ya rabu gida uku ba, a wannan abubuwan ya halatta a kansu. To duk waɗanda suka tasirantu da wannan aƙida ta tsatsauran ra'ayi a musulunci sun biyo bayan wannan malam, kuma kaɗan daga cikinsu bayan shi akwai ɗalibinsa Ibn Qayyim al-Jawzi, wanda ya yi rubuce-rubuce har a fage na tafsiri Alƙur'ani da fagen aƙida. Akwai kuma irin su wanda ya zo daga baya-baya, Muhammad ibn Abdul Wahab, da kuma wanda ya kafa wata aƙida a kwana-kwanan nan, Sheikh Nasiruddin Albani. Duka waɗannan mutane in an karanta littafansu za a fahimci cewa sun tasirantu da wannan malami. Kuma waɗannan mutane da wasu ma da zan faɗi sunayensu nan gaba da littafansu, su ne waɗanda suka yi zama su suka kafa wannan abu da a yau al'ummar musulmi take kokawa da shi. Don haka kaɗan daga cikin littafan da wannan malami ya yi waɗannan maganganu shine akwai Majmu'al Fatawa ta Ibn Taymiyya. In an duba da kyau za a ga inda yi waɗannan maganganu. Akwai kuma littafin sa na As-Siyasa wal Shar'iyya, wadda ita ma a cikin wannan littafi shi ma yi maganganu masu faɗi kan waɗannan abubuwa. Kazalika shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana da irin makamantan waɗannan littafai. Daga cikin su akwai Madarijus Salikin, akwai kuma Ahkamul Dimam, wanda shi ma a cikin wannan littafi ya kawo maganganu da yawa da suke da alaka da wannan matsala. Haka zalika an samu mutane irin su Hassan al-Banna da kuma irin su Sa'id al-Qutb, wadda dukansu sun yi tasiri wajen ɗabbaka a wannan mummunar koyarwa a musulunci. Kazalika shi kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab akwai littafinsa Kitabut Tauhid da Kitabul Jihad, waɗanda duka ya yi waɗannan maganganu. Akwai Al'umda A littafin wani fitaccen marubuci ko malami na mazhabar Hanbaliya, a Ibn Qudama Alhambali, ya yi littafi Al'umda, wanda shi ma ya yi bayani kan matsaloli da yawa da suka shafi tauhidi da makamantansu. Ƙari kan abubuwan da na faɗa a baya da masu irin waɗannan aƙida suka halarta jinin musulmai shine maganar tawassuli da istigasa. Za a ga cewa duk masu bin waɗannan ko masu irin wannan ra'ayi suna kafirta da halatta jinin duk wanda ya yarda da yin tawassuli da istigasa a musulunci. Wannan shi yasa ma za a ga cewa duk inda aka ga masu irin waɗannan aƙida, za a ga suna rugurguje kabarurruka na manyan bayin Allah, kama daga waliyai ne da sauran manyan bayin Allah, waɗanda shi a fahimtar su in akwai waɗannan kaburbura za a yi shirka ko makamantansu. Kazalika duk wanda yake tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko iyalan gidansa ko ma dai wasu manyan bayan Allah, shi ma a fahimtar waɗannan mutane a jininsa ya halatta. Har ma a ɗaya daga cikinsu, shi Nasiruddin Albani ya faɗa a cikin littafinsa Tahziru Sajid cewa yana ba wa hukumomin Saudi Arabiya shawarar su bindige kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda masu zuwa su tawassuli, saboda kar a yi shirka. Wannan yana sake fito da yadda su wayannan mutane suka fahimci addinin musulunci, wadda gaskiya zance ba kuma haka addinin yake ba. Wannan shine shimfiɗa akan wannan matsala, wadda in Allah yadda a rahotanninmu na gaba za mu zo da cikakken bayani kan kafuwar wasu daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi da yadda a Turawan Yamma suka shiga cikin wannan matsala, suka yi dumu-dumu, suka ɗauki nauyinta, suka dafa mata da horo na su waɗannan mutane da dafa musu da kuɗi, da kuma yadda wasu daga cikin ƙasashen Larabawa suke dafawa masu irin waɗannan aƙidu. Kazalika kuma za mu yi bayani kan yadda mai wannan aƙidar, ko da bai samu training na soja ko makamantansu ba, in dai har yayi karatun da kyau, in dai har aƙidar yake bi kuma yayi karatu da kyau, to zai tasirantu da wannan abin, ta yadda duk lokacin da ya ga wani wanda ya saba masa aƙida, yana jin in ya samu dama zai iya kashe shi ko ya zubar da jininsa ko makamantansu. Duk wanda ka ga bai da wannan aƙidar, to sai dai ba karatun yi ba. Kuma waɗannan al'umma a yau littafansu suna nan a makarantu a faɗin duniya ana koyar da su, dan duk inda ake koyar da abin da ya shafi musulunci, akasari wa'annan littafan su ake koyarwa. Da haka maganar wai karewar waɗannan mutane masu tsatsauran ra'ayi, sai dai irin waɗannan littafai a ƙona su, wadda ko ƙarfin da masu biyayya ga wannan tsari da kare shi a matsayin addinin su suke abu ne mai wahala. Sa'idu Suraj Ajingi, Nurul Haq News.